Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 37 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Shirye-shirye kawai ake babu kafar kama kafar yaro a gidan su Abu Turab, kasancewar kwana 3 kacal ya rage ɗaurin aurensa da Anisa. Kai kana ganin wannan shirin da ake, ka san ba ƙaramin biki za a yi ba na ɗan farko a gidan. Tuni Umma ta dawo gidan da 'yan matanta har da Huraira mai aikinta. 'Yan uwa da abokan arziki kuwa duk sun fara tahowa daga garuruka daban-daban. Kamar yadda anti ta sanar ma 'yar uwarta Godiya, haka ta yi a wannan lokacin, don sosai ta kwantar da kanta, komai sai ta je ta samu Umma ta ji yadda za a yi. Duk kuma yadda aka ce ba ta musu, har hakan ya ba Umma mamaki. Hatta idan wani shawara ta yi da Abba sai ta je ta tattago Umma ta zo ta ji ko shawaran ya yi. Ganin haka Umma ta sake gaba ɗaya, don da farko ko sakar mata fuska ma ta ƙi. Ashe hakan ba ƙaramin ƙona ma Hajja da ke lura da su rai yake ba. Ranar Laraba wanda ya rage sauran kwana 2 ɗaurin aure, Umma ta shigo ɗakin Hajja riƙe da babban kula ɗin soyayyen nama za ta ajiye. Hajja ta ce, "Me haka?" "A ba ruwana da tarkacen Ramla. Tarkace Ramla, fita da shi, gaskiya ki kai ɗakin Hafsa tun da na ga dai ku ke aurar da yaro ke da ita." Umma ta tsaya tana kallon ta, Hajja ta ci gaba da kakkaɓe gadonta fuska a ɗaure ta ce, "Haka kawai kya shigo min da wani ƙaton ruɓaɓɓen kula ɗaki kamar wata ruɓaɓɓiyar tsohuwa? A ina zan sa shi? Kin ga da ruwana da sha. Kin ga ina da ruwa da sha'anin bikin ku ne? Ba dai kawai na san ni na haifi uban Aliyun ba." Umma ta juya ta fita da nama. Hajja ta bi ta da wani shegen kallo ta ce, "Idan ba gulma ba, sai ki kama Hafsa ki riƙe hannu bibbiyu kuna abu gaban kanku ba kwa sako kowa. In dai Hafsa ce ni na san tana da wani mugun ƙudurin a ranta. Mu je dai zuwa. Ni dai ba Allah ya so ‘yata na hanya gobe ba, duk ita zan sa kan komai na bikin nan. Ku tafi can ku. Ai ta fi ku kusanci da Aliyu tunda ƙanwar ubansa ce ita. Amma sannan matan Kabiru duk suna hanya, su ma gobe kwa sha mamaki ke da Hafsar idan ma barbaɗan su na 'yan garin Benue ta yi. Mu dai mun fi ƙarfinta, sai dai ke ɗin da yayarki tunda na ga ba a tsaye kuke ba. Tunda Jidda suka zo gidan ko kallon inda take an bata likiman da taimakowa. Jidda ma bata yarda hanya ta haɗa su ba, da ta ga anti a waje barin wajen take. Duk anti na lura da hakan sai dai ta yi kwafa a hankali ta yi murmushi. Ita dai babban damuwarta yanzu a ɗaura auren nan. Ranar Juma'a Nisa ta zama mallakin Abu Turab tukunna. Yawanci Jidda na gun Hajja tun zuwansu, don Hajja ba ta sa kowa aiki sai ita. A ɗakinta ma take kwana. Da ta ga ba ta jin motsinta, za ta sa a kira mata ita ko a nemo ta. Sauran 'yan matan kuma dama ta ce babu abin da ya haɗa ta da su, sun ma raina ta. Washe gari da ya kama ranar Alhamis da safe, Jidda da Nafisa ƙanwar Abu Turab da ke haɗa kaya suna sharar falo kamar yadda Umma ta saka su. Maimun kuma na goge-goge aka buɗe ƙofar falon. Da suka daga kai Albashir ne ya fara shigowa sannan Abu Turab da ke biye da shi a baya. Jidda ta ci gaba da sharar da take. Nafisa ta gaida Albashir cike da murnar ganin sa ya ce, "Ashe kin girma da yawa Fina." Rungume Abu Turab ta yi ta ce, "Yaya sannunku da zuwa." Ya ji hancinta ya ce, "Yaushe kika dawo?" Ta ce, "Tun ranar Talata." Ya ce, "To ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Maimun ta gaida Albashir ya amsa mata da murmushi. Sannan ta gaida Abu Turab ya amsa a taƙaice. Jidda ta dago tana kallon su ta ce, "Ina kwanan ku?" Albashir ya ce, "Lafiya lau, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau." Dama Abu Turab bai amsa ba banda wayarsa da yawo dannawa. Jidda ta ci gaba da sharanta. Kallon Albashir Abu Turab ya ganin yadda yake kallon Jidda.
Ya maida wayarsa aljihu ya nufi ɗakin Hajja. Albashir ya kalle shi sannan ya maida dubansa gun Jidda ya ce, "Kina da asma ne?" Ta daga kai ta kalle shi amma bata ce komai ba. Maimun ta ce, "Ai ba ta da asma." Ya ce, "Ok." Daga haka ya bi bayan Abu Turab zuwa ɗakin Hajja. Hajja na ganin Albashir ta ce, "Kai ma ka je ka yi ma kanka faɗa Bashir, ba wai ka dinga yawo kana bin sabbin angwaye zalo-zalo a baya ba. Da ka san ciwon kanka yanzu ba cewa za ka yi a haɗa ku da wannan mutumin Aliyu ba a yi muku aure, balle duka-duka da watanni nawa ya girme ka, amma ka tsaya shashanci, kai a dole ɗan sarki. To ko ni da nake uwar sarki bana abin da kake yi wallahi." Albashir ya ce, "To kin samar min matar ne? Na ce miki bana so Hajja, ni na zata a Masar da kika je a can za ki samo min mata daga can fa." Ta maraice ta ce, "Wallahi na yi niyya Bashir, Nafisa ce ta hana ni, wai su ba a haka a can. To kaga kuwa ai sai in yi shiru in koma gefe, tunda idan na botsare musu suka maido ni Najeriya sai in yaya. Amma yanzu tunda har ka bani wuƙa da nama, idan Allah ya yarda ba zan baka kunya ba. Yanzu ma na fara maka sha'awar wata yarinya wallahi, baka ganta ba kyakkyawa doguwa jajir da ita kamar Balarabiya. Da ta buɗe min gashinta kuwa sai da na gigice, ga ladabi da biyayya, sannan ba ta da ƙiwa komai aka sa ta yi take cikin daɗin rai ga shegen haƙuri. Ai ni tuni na fara maka sha'awarta, sai ga shi ashe kai ma ni kake jira." Albashir ya ce, "To fa, a ina kika samo min ita Hajja?" Hajja ta ce, "Sakin wawa ce." Abu Turab da ke danna wayarsa ya ɗaga kai ya kalli Hajja. Albashir ya yi dariya ya ce, "Sakin wawa kuma Hajja, bazawara kika samo min kenan." Hajja ta ce, "Ka ji ka da wani zance Bashir, wallahi babu wanda zai ce ta taɓa aure. Yarinya ce fa 'yar ƙarama ba ta wuce Nafisa ƙanwar mutumin nan da ke zaune ba. Kuma ai ni na samu labarin wannan auren da ta yi ba aure ba ne, don babu abin da ya taɓa shiga tsakaninta da mijin. A gantala aka yi auren kuma a gantala aka yi sakin. 'Yar yarinya ce fa ƙarama nake gaya maka. Sannan kakan Aliyu ni ma ai bazawarar ya aure ni, tunda sai da na auri kakanka aka haifi Kabiru da Aisha, sannan kishiyoyi suka fidda ni. Allah ya haɗa ni da kakan Aliyu ya aure ni, sannan na haifi su Usman da Nafisa. Shi dai Albashir murmushi kawai yake ya ce, "To shi kenan, ai ni na san ba za ki min zaɓin da zai cutar da ni ba Hajjaju." Hajja ta ce, "Haba, ai na cuci kaina kenan idan na cuce ka. Insha Allahu zaɓi ne har zaɓi na maka, kar ka ji komai a ranka, bari dai mu gama da bikin wannan mutumin tukunna." Abu Turab dai bai daina kallon Hajja ba. Albashir ya ce, "To ba za mu samu ko ɗan ruwan shayi ba, ni yunwa nake ji fa." Hajja ta ce, "Ka ji ka, ai magana ta za ka yi, har abinci ma akwai na ga sun dafa, idan kuna so a zubo muku." Albashir ya ce, "A'a shayin dai, ba mu yi breakfast ba." Hajja ta miƙe ta ce, "To bari in sa a kawo muku." Fita ta yi ɗakin zuwa falo har sannan su Jidda na falo. Hajja ta ce, "'Yar nan ajiye musu sharar ki zo in sa ki aiki kin ji?" Jidda ta ajiye tsintsiyar hannunta ta ƙaraso gun Hajja. Hajja ta ce, "Zuwa za ki kicin ki wanke hannu da kyau don baya son ƙazanta Bashir. Bayan kin wanke hannunki ki ɗau babban farantin da na ga suke saka shi a gidan ki ɗaura masa filas da cokali da kofi sannan ki ajiye kayan shayi a gefe. To shi kuma ɗayan mutumin nan ban san ko zai sha ba don ko gaishe ni ma bai yi ba. Amma dai ba za a biya ta halin shi ba. Shi ma ki ɗora masa kofi da cokali ɗaya mu mayar masa da aniyarsa. Ki tabbatar kin ɗauraye kofunan don kin san sarakan tsafta ne su kuma duk a wajena suka gado. Bayan nan idan akwai biredi ki ɗaura a kan tire ɗin ki kawo musu." Jidda ta ce to sannan ta juya ta wuce kicin. Hajja ta koma ɗaki ta ce, "To ba shi kenan ba bakina alaikum da waɗannan gantalallin 'ya'yan na saka. Sai dai in samu mai zagi na ma tunda ba isasshen tarbiyya gare su ba." Jidda ta yi duk yadda Hajja ta ce mata.
Tire biyu ta yi ta ɗora kayan shayi da biredin a ɗaya, ɗayan kuma ta ɗaura kofi da spoon sai flask ɗin a kai. A flask ɗin da kofin ta fara ɗauka ta fito kicin ɗin, suka kusa cin karo da anti ta koma gefe da sauri. Anti ta haɗe rai ta ja gefe. Jidda ta sunkuyar da kai ta bi gefe ta fita don tun sassafe ta gaishe ta ba ta amsa mata ba. Jidda na shiga ɗakin Hajja, Hajja ta miƙe ta shimfiɗa rug da sauri tana cewa yawa ya albarka sannu kin ji ta huke ajiye. Jidda ta sunkuya ta ajiye tire ɗin ta ce zan je in ɗauko ɗayan. Hajja ta ce to yi maza. Shi dai Albashir kallonta kawai yake. Ta juya ta fita Hajja ta ce wallahi ba sawa ba hanawa tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin natsatsiya mai tarbiyya irin wannan yarinyar ba. Gashi ba ta fushi ko kaɗan yanda ka san ni ce ina ƙarama. Albashir ya yi murmushi yana shafa kansa ya ce ko dai canja zaki min da sakin wawan da kika ce. Hajja ta ce a'a kai dai ka yi shiru kawai ka ƙyale ni yanda ka gani ban fiye son surutu ba gaira ba dalili ba. Abu Turab kallon wayar hannunsa kawai yake amma babu abin da yake da wayar. Jidda ta dawo da tire ɗin kayan shayin ta ajiye. Hajja ta ce yawa ya albarka sannu sai kuma ta kalli Albashir ta ce ko ta soya maka ƙwai na ga ta iya jiya da uwar riƙonta ta sa ta soya mata na ga ta yi shi da kyau sannan babu ƙarni ko albasa ta yanka shi rimi-rimi a kai abin zar abin sha'awa. Ni dai har Ramla ta gama cin ƙwan nan ban ji ƙarni ba. Albashir ya ce a'a ba sai na ba ta wahala ba, ta bari kawai. Hajja ta ce o Allah ina ruwanka da wannan batun. Dan Allah kai dai ba a soya maka ƙwai ba ka haɗa da biredi ka ci. Da tana da son jikinta ai ba zan ma fara sa ta ba. Ka ga bari na bi ta kan yaran gidan nan. Jidda ta kalli Albashir ta ce zan iya. Ya ce to je ki soya. Ƙofa ta nufa ta fita Hajja ta kalli Albashir murya can ƙasa ta ce ga tsafta kamar tsatson mu haka take wallahi ko kai baka gani ba. Shafa kansa kawai yake yana murmushi ta ce to ni dai ba ruwana kawai a bar ni yanda aka gani ni ba banza nake ba. Bayan kusan minti 10 Jidda ta dawo da ƙwai rufe a filet da fork guda biyu ta ɗora ta sunkuya ta ajiye filet ɗin kan kafet. Hajja ta ce Allah ya miki albarka kin ji? Jidda ta yi murmushi ta miƙe suka haɗa ido da Abu Turab da ya ɗago kansa. Sunkuyar da kai ta yi ta nufi ƙofa ta fita. Albashir ya sauko ya fara haɗa shayin yana kallon Abu Turab ya ce, kai ba za ka yi breakfast ba? Abu Turab ya miƙe ya ce alhamdulillah daga haka ya nufi ƙofa ya fice. Da yamma Jidda na ɗakin Hajja ita da Nafisa. Albashir ya shigo da sallama ya ce, Hajja za mu je ɗauko su maman Farida. Hajja ta washe baki ta ce, eh wallahi yanzu mijin ya kira ni wai sun sauka shi. Ya ce to dama zance nake zancen mu da ke sai gobe dan ni daga can ba zan dawo ba. Hajja ta zaga ido ta ce saboda me? Ya ce Aliyu zai ƙaraso da su ni zan sauka a gidan in huta ne. Hajja ta ce a'a ba ruwana ba haka Kabiru ya ce min ba. Bai ce min za ka zauna a wani waje ba in ba nan ba. Nan ɗin ba gidanku ba ne sannan ba ga ɗakin Aliyu ba idan ma baƙin halin Aliyu ne yake maka ka canja wani ɗakin mana. Ga ɗakin wancan yaron da ya gantale Salim yake kowa ni tun da na zo har yau ban ɗora idona a kan shi ba idan an yi magana sai uwar ta ce wai yana Benue tsafin suke koya masa a can ɗin oho mu dai ga mu ga Allah bikin ɗan uwansa guda ma ga shi babu alamar zai zo ni zama a tsorace nake da yaron tun asali. Albashir ya ce to zan dawo. Nafisa ta ce yaya dan Allah in bi ka? Ya ce airport ɗin? Hajja ta ce eh mana ku tafi da ita ai 'yar makaranta ce. Albashir ya ce to idan da mijin Nafisan za mu ɗauko fa. Hajja ta ce to ai mijin tun da muka dawo da shi bai koma ba Nafisa ce kaɗai ta taho ko yaro ɗaya ba ta zo da shi ba ta bar wa wata maƙociyar Balarabiya mai kirki mijinta kuma na Abuja. Albashir ya ce okay. Nafisa jin daɗi cikin jin daɗi ta ɗau mayafinta. Hajja ta ce to gaskiya ni ba na son kai Idan har za a je da ke sai dai a tafi da wannan yarinyar Jidda, ita ma tunda tare kuke. Ita ma kuma ai ba bare ba ce. Albashir ya ce to ta ɗau mayafinta mu je. Nafisa ta ce amma Hajja kar ya Abu Turab ya koro mu fa. Hajja ta ce zai ku aika ku mu je gun motar gaba ɗaya. A tare suka fita suka tadda Aliyu zaune cikin mota yana jiran Albashir. Ganin su gaba ɗaya ya ɗaura fuska. Hajja ta buɗe masu Nafisa bayan mota. Ita dai Jidda gabanta sai faɗuwa yake don mayafi ne ita ma a jikinta. Kallon mamaki Abu Turab ke masu gaba ɗaya can ya ce, ina za a kai wa'annan? Hajja ta ce Usman ne ya ce a tafi da Nafisa su haɗu da takwarata a airport. Ni kuma na ce a tafi da Jidda tunda a kan kunnenta aka yi zancen kuma mu ba ma nuna bambanci a zuri'armu. Abu Turab ya ce a ni ba zan je da kowa ba sai dai El Bashir ya je ya ɗauko anti Nafisa airport. Hajja ta ce amma ka san ina lura da yadda ka raina ubanka ko? Shi fa ya faɗa. Ya faɗa ba ni ba. Albarkacin daga bakinsa hakan ya fito. Ai sai kai masa biyayya. Ko ba ta daɗin rai ba ka yi abin da ya ce. Ba fa goya su za ka yi ba, balle ka ce ai an haɗa ka da aiki. Kowace zaunawa za ta yi a bayan mota har ku je ku dawo. Gaskiya ka sake hali Aliyu, wallahi Bashir ba haka yake ba, kai dai bar shi da tsokana da mugunta kawai. Amma kai wallahi kana da baƙin hali. Abu Turab ya ce duk na ji su sauka kawai. Hajja ta ce Allah ya tsine min idan sun sauka, a kira min Usman. Albashir da ke dariya ƙasa-ƙasa bayan ya shiga gaba ya kalli Abu Turab ya ce, ka ƙyale su kawai, umarnin Abba ne. Dama Hajja ko sake kallon Abu Turab ba ta yi ba tana kallon su Nafisa ta ce, ku shiga kawai. Nafisa ta turo baki ta shiga motar tana kallon yayanta. Jidda ta ce, Hajja ni aikin ce zan wanke miki banɗaki ko? Hajja ta ce a'a, wancan mai fuskar uwar tata za ta wanke min, wato Aisha. Jidda ta girgiza kai ta ce, Hajja ni zan wanke kawai su tafi. A fusace Hajja ta ce, o'o Allah, wayyo Allah, ya ana yaban ki sallah sai ki kasa alwala. Bayan na bi duk na barbaɗa ma duniya cewar baki da musu, kuma yanzu ki nemi ƙaryata ni gaban yaran nan. Jidda ta sunkuyar da kanta ta ce to ki yi haƙuri. Daga haka ta shiga motar. Hajja ta ce yauwa ku je Allah ya tsare. Idan kin ga yalo a hanya ki tuna masu idan sun ga dama sun siyo min to. Daga nan ta kulle motar ta yi wucewar ta ciki tana cewa da ba masa haka ba koran min 'ya'yan zai yi. Gwara ma ya yi aure kowa ya huta, ya je can su ci kansu da matar, ni dai zan dinga kai musu ziyara kawai da ɗan rakiya. Ta da motar Abu Turab fuska a ɗaure ya danna hon mai gadi ya buɗe motar ya fita kamfan ɗin ya hau hanyar titi. Ta madubi Albashir ke kallon Jidda da ya lura gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Ya karatun ki yake tafiya Jidda? Nafisa ta kalli Jidda da ke gefenta tana wasa da gyalenta ta ce alhamdulillah. Ya dinga kallon ta kafin ya daɗa aika mata tambaya. Ina fatan dai kina fuskanta abin da ake koya miki. Ta ɗan yi murmushi ta ce eh. Ya langabar da kai ya ce ni ai ba da Hausa na miki ba ko? Sake kallonsa ta yi suka haɗa ido sai kuma ta yi murmushi. Ya ce kin san inda za mu tafi yanzu? Ta kalli Nafisa da ke kallonta tana murmushi. Nafisa ta gyaɗa mata kai alamar ta yi magana. Shi dai Albashir na jiran amsar shi ta ɗan kalle shi. Ta ce ka sake faɗan abin da ka ce. Ya ce okay. Ya sake maimaita mata da Turanci kin san inda za mu tafi yanzu? Ta ɗan kalli Abu Turab da fuskarsa babu yabo babu fallasa yana kallon titi yana driving. Cikin sanyin murya ta ce eh cikin Turanci. Albashir ya ce to ina za mu yanzu? Ta ce mai Hajja ce ta ce mu je mu ɗauko anti. Sai kuma ta yi shiru. Ya gyaɗa kai ya ce eh ci gaba. Ta ce airport. Murmushi Albashir ya yi sosai ya ce eh kin fara jin Turanci. Ta sunkuyar da kai ita ma tana murmushi. Nafisa da ya sai kallonta take. Albashir ya ce to yanzu za ki iya ɗan bani takaitaccen tarihin rayuwarki da Turanci? Ta ɗan yi shiru sai kuma ta kalle shi ta ce sunana Hauwa Jidda Yusuf. An haife ni na taso a Kaduna hayar Rigasa.
Sannan kuma mun yi rayuwa ne da kishiyar babata. Da sauri Abu Turab ya kauce ma mai mashin da ya kusa bugewa. Nafisa ta ɗaga da ta ga yadda abin ya faru ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da mamaki Albashir ya ce, "Ta yaya haka?" Abu Turab ya sauke gilas ya ba mai mashin ɗin haƙuri, ya ja motarsa ya ƙara gaba ba tare da ya tanka kowa ba. Albashir ya ce, "Anya hankalinka na kan tuƙin nan kuwa, Aliyu?" Albashir bai tanka mishi ba, still yana driving ɗin, ya ce, "To Allah ya tsare." Mai da dubansa ya kan Jidda ta madubin ya ce, "Ci gaba mana." Kallonta kawai Albashir yake, ta murmushi ta ce, "Ai shi kenan." Ya ce, "Kin yi ƙoƙari sosai, Jiddatul Kairi. Masha Allah." Ita ma murmushin ta yi tana ɗaga kai, suka yi ido huɗu da Abu Turab da ke kallonta ta madubi. Ta sunkuyar da kanta. Nafisa ma duk tana lura da kallon da yake ma Jidda, ta dinga fatan Allah ya sa kada ya je ya sake buge wani kuma. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.